Faɗin koyaushe za ta daina kukan mijinta. Kin ga bana son hayaniyar nan, sannan na faɗa miki abin da na yanke ne akan komawarki ɓangaren mama. Wai me yasa kika cika son neman fitina ne Nihad? Ba kya ganin ina kaucewa hayaniyar nan ne? Ya faɗa yana kaiwa zaune saman kujera yana kallon Nihad ɗin da ke gefensa a tsugune. Nihad ta ce, "Haba abban princess, me yasa kake min haka ne? Na koma ɓangaren su mama wa zai kular min da kai ne? Kaga na kasa samu su mama tun ɗazu da na samu abbanmu yake cewa ya ɗaura auren Naila da Garzali nake kiran wayar mamanmu na gaza samu bayan ta ce min yau za ta zo. Abban princess, idan na koma ɓangaren su mama ni takura zan yi sosai, don Allah ka duba mana. Kallon fuskar ta yake da ko kwalli rabanta da sakawa, yana ga tunda cikin Ummani ya kai wata 3 gaba ɗaya ne tamkar ba nutsatsiyar yarinyar da ya gani a wajen saukar Alkur'anin da aka gayyace shi ba na makarantar mahaifinta. Wanda amininsa ya faɗa masa cewar eh lallai ita ɗin ta fito daga gida mai daraja, idan har halayen mahaifinta ta ɗauko kuwa ya kore rayuwar aure da uwa ta gari wa 'ya'yansa. Gaba ɗaya ƙara fice masa take a ransa bayan tun ƙarfinsa yana son riƙe ta a cikin zuciyar tasa. Don Allah kar ka nisanta ni da kai, don Allah kar ka saka na tare a ɓangaren da yarinyar can take, kar ka saka na aikata aikin da ba zan iya dawowa baya ba. Da zan iya dawowa baya ba. Don Allah kar ka haɗa inuwa da yarinyar can. Idan na tafi gani ga ita, ban san me zan iya aikata ba. Ka duba lamarina kai min adalci Sharif. Ya ƙara shi yana ɗora hannunta saman cinyarsa cikin doguwar jallabiyarsa. A tausashe ce, Nihad, anya kuwa kina addu'ar samun sassaucin fitintunin zuciya da zarar ya ɓaci? Nihad, anya kina addu'a kuwa? Me yasa furucinki sun fi karkata a san zuciya da bayani irin na jahilci bayan ke ba jahila ba ce? Haba Nihad, kishiyar ce ta zama haka a wajenki? Kishin dama na hauka mata suke iya yi. Nihad, me yasa kike son da ɗaga hankalinki ke da kike hali na jego? Ki nutsu ki ɗauko min yarinyata, ki ringa tofe ta da addu'o'in da Allah zai ba ta lafiya, ko za ta samu sassaucin halin da take ciki na rashin lafiya. Ba ta da lafiya ne, jaririya ce, ita ya fi dacewa ta kasance a tunaninki na farko kafin komai a wannan lokacin. Nihad, ‘yarki ce da kika haifa, me yasa za ki sako wani tunanin banza a yanzu da ya dace idan na ga damuwa a fuskarki ta lalurar albarkar da Allah ya azurta mu da ita ne? Kin ga gani a tare da ke, me yake so kuma? An faɗa miki ita Rehab ɗin ce za ta zauna ne? Can za ta zauna ne? A ɓangaren ta can za ta tare wanda ake gyarawa, ke ma sai ki zauna, da zarar kin gama wanka sai a da ke ɓangaren ki, ko ki tare a ɓangaren da za ta tare ɗin domin akwai wadataccen waje. Don Allah ki ajiye min hankali na waje ɗaya ne, ki daina furucin gatsalin da idan Allah ya amsa da amin ya kuma tabbatar maki sai dai ki shiga uku ba ki ci riba ba. A yau kowa ka kashe da gangan ai ba daɗi, balle ka ringa furucin za ka kashe mutum. Haba Nihad, ya ƙara shi yana mai son kwantar mata da hankali. Sai dai lamarin na Nihad ya yi ƙamarin da sai addu'a kawai. Domin jin cewa wai Rehab za ta tare sai ta juyar da idanuwanta ta so tayar da ƙafar baya tare da neman saka ihun kuka, wanda hakan ya ɓata masa rai ya aikata abin da bai taɓa aikata mata ba, wanda bata taɓa sanin cewar shi ma ya iya ba. Domin a tunaninta ya kwantar da ita a gado ya mata zuwan da za ta yi kwana 2 tana gashi ne kaɗai ya iya a matsayin hukunci. Bata san cewa Sharif ya iya kakkausar lafazin da ya haɗa masa tsoronsa ƙarara a zuciyarta ba sai yanzu da ya miƙe a ƙifta da bismillah ya damƙi damatsin hannayenta da ta yi tunanin ɓalla mata su zai yi. Ya miƙar da ita tsaye, duk irin nauyin da take tunanin ta ƙara Ya cira ta da ƙafafuwanta daga sama ya girgiza ta a hannunsa ta yadda ta saka idanuwanta a cikin nasa a firgice waɗanda launin kalarsu suka yi jajajir har wani hayaƙi-hayaƙi take gani suna fitarwa. Muryarsa a birkice ya ce, "Na ce ba na so, na ce miki kar ki koya min. Na ce miki tunda Allah ya haɗa min ita to babu wanda zai haramta min. Na ƙara shi da faɗa miki, ki kular min da yarinya ta, hakan shi ne zai kwantar min da hankali. Wane ne yaren da baki gane ba a ciki? Na ce wane ne yaren da baki gane ba a ciki, wanne ya miki nauyi?" Ya ƙara shi da tsawar da ya saka ta rantsa idanuwanta kafin ya sake ta daga yadda ya riƙe ta. Ta yi ƙasa ta zube gaba ɗayanta ya nufi bayi. Ya mako ƙofar da ƙararta ta saka ta miƙewa a guje ta yi ɗakinta. Tana zuwa idanuwanta ƙara rufewa suke, sanyin safiya ne yanzu wanda ake shirye-shiryen idasa gyaran ɓangaren can da ta ga ana gyarawa. Dama da wannan 'yar iskar zai tare ne, lalle za ta tada hankalin kowa a gidan nan yau. Wallahi ko da Sharif zai kashe ta sai ta shaƙe wuyan yarinyar can. Jaririya kuma shi ya damu da ita. Fitinar da baya so ai ya siyar wa kansa ita. Idan har baya cikin hayyacinsa idan ta riƙe wuyar Rihab suka faɗo ƙasa kowa ya mutu a wuta. Amma da ranta Sharif ba zai tare da Rihab ba. Da sauri-sauri gudu-gudu ta fito wanda giftawa wucewarta kawai ya iya gani a lokacin da yake canja kayansa. Don fuskarsa kaɗai ya iya wankewa ya shiga canja kaya don akwai shagon da yake son zuwa da kansa duba wasu kaya cikin kayansu na oda da suka fara yin ƙasa kuma ana neman su sosai domin su sun saka farashi mai sauƙi ga quality. A yadda ya ga ficewarta daga ita sai doguwar rigar da ta tashi da ita yau a barci wacce inna ke kai kawon ta shiga wanka an kawo mata ruwan wanka amma take ta jan abin ba ta yi ba balle ta canja. Ga abin sauran ruwan mama da ya ɓata rigar irin mai santsin nan ce kanta kuwa da hula baƙa ba ko ɗan kwali balle mayafi har ta gangara kan hijabi. Ta fice hakan ya saka shi ƙarasa da ɗan sauri yana canja yadin da ya ɗauko ya saka ruwan madara masu ɗan zanen maroon jefi-jefi masu taushi. Ya ɗauko hularsa haɗi da agogon da zai saka duk ya saka sannan ya ɗauko turare ya fito yana fesa yana duba falon ko zai ganta. Sai dai ganin ƙofar falon a buɗe ya saka shi cikin nutsuwa fita yana duddubawa ya nufi hanyar su mama. A ɓangaren su mama kuwa ƙunshin da Rihab ta kwana da shi aka cire mata ana ƙanshin turare da hayaƙi ana turarawa. Tukunya ne aka ɗaura mata salatif ya yi wani irin maroon ya hudo tun kafin a idasa turarawar ma ga lemun tsami a gefe da garin suga wanda da shi ne ake turaren a cikin garwashi mai yawan gaske. Mama na lazuminta na safiya 'yan matan kuwa kowacce na ɗan shagalinta a gefe. Lalla na tsaye tana bitar karatunta da za ta kai hadda. Umma na goye da Baby Taufik. 'Yar ummansu na yi wa Lalla gyara gyara a wajen da ta ɓace. Nihad ta bango ɗakin tana dube-dube haka kuma tana kuka haɗi da faɗin, "Wallahi baki isa ba ko da wa kike taƙama wallahi sai na ga bayanki a gidan nan idan har kin isa ki tare da mijina shegiya uwata ta haife ni. Ki har kin iya kokawa da mijina ne? Kin isa ki yi rayuwar aure da mijina ne? Rihab fito baƙar munafuka." Gaba ɗaya falon miƙewa suka yi banda Rihab da ta cije leɓanta tana jan doguwar rigar da ta ɗora saman gajeren wandonta wanda ya tsallake gwiwarta don idan ana aikin ƙunshi da ja. Riga da wando kawai take sa a jikinta wanda ba zai bayyana kai tsaye ba. Hankali tashe mama da ke kallon Nihad da tunanin me kuma yau aka yi. Ta ce, "Nihad subhanallah me haka kuma?"
Zo nan Nihad, zo kin ji. Nihad ta kalli mama tana sake bin mutanen ɗakin da neman Rihab take ido rufe. Haka kuma bata nufi kiran da mama take mata ba. Aika mango Rihab ta yi tana ƙara turara wajen faratunta da kyau don ita Rihab a duniya tana ƙaunar ƙunshi da ta yi wa farcenta kyau. Ba wata wata ta nufi ta da dukan burin nata na ganin ba ta motsi. Daidai da shigowarsa da ɗan saurinsa idanuwansa suka sauka a daidai wajen da Nihad ta duƙa ta hankaɗe wannan ƙaton kaskon mai ɗauke da uban garwashin wuta. Sai dai ba ta sani ba ko kuma ta yi saƙa da mutum a sama ne. Garwashin wutar gaba ɗaya zuba saman kafet ɗin da kuma 'yar jaririyar da ke cikin sangenta. Wutar gaba ɗaya ta hau kan jaririyar. Ihun da Rehab da duk wani na falon ya saki a tare haɗi da rigirgen ƙarasawa wajen jaririyar ya saka ummansu ƙwala ihun kiran sunan mama tana faɗin. Ke inna, ke Rahama, ke Rehab, kar ku sake ku shiga faɗan wuta wa ahalin Sharifi. Idan kuma kun san kun gada bismillah. Tana faɗa ne jikinta na ɗaukar rawa. Lamari irin na shariftaka na motsawa ba tare da ita lokacin da lokaci ɗaya ta kunno Baby Taufik da ke bayanta ta sauko shi ɗan galgala saman kafet ɗin da ya fara ɗaukan wuta. Wanda wutar kamar wanda wani ya hura ta ta ɗauki ruruwa ba ji ba gani. Babban abin tashin hankalin wutar ta kama katifar wanda Rehab ta so sake kubcewa ta koma don ɗaukan 'yar. Amma mama da gaba ɗaya ta fara fita hayyacinta don a duniya tana tsoron shariftakar Sharif. Idan ta motsa Sharif baya ji kuma baya gani. Komai nasa birkicewa yake, komai nasa rikicewa yake yi. Duda a yanzu a tsayen nan da yake sai alamu na ransa a mugun ɓace yake don ƙirjinsa da ke sama da ƙasa a gaggauce zai ganar da kai. Amma tana tsoron ya fara magana. Jikinta na rawa ta ce da inna, "Inna ɗauko mijin wayata na yi kiran ya Sheik ya zo, wayyo Allah." Rehab da ta fara tsorata da kallon ikon Allah. 'Yan matan da suke tsoron kyankyaso amma ga wuta na ƙoƙarin cimma inda suke suna kallon ta ba su motsa ba. Don ummansu ta kafe kowa ta ce duk wanda ya fita a wajen nan tabbas ya ja gagarumin rigima da ni. Nihad za ki yi gatsali da kyautar da Allah ya halicce mu da ita, za mu ba ki amsar da ba ƙarya ba ce shariftaka. Yarta da ke gefen su mama ita ma jikin nata rawa yake cike da tsoro ga hayaƙi yana neman turnuƙe ɗakin. Mama na girgiza kanta ta ce, "Umma don Allah ki yi haƙuri, haba ummansu, idan wuta ba ta cin naman ku hayaƙi na shiga huhunku. Umma jaririyar sangenta ya cinye katifarta da suturarta sun kama, Umma tari take kuma kin san ba ta da lafiya. Umma ga mijinki can shi ma rigarsa ta cinye kuma jariri ne ba zai iya jure hayaƙin nan ba yana iya yi masa illa. Umma mun yarda mun sani kuma ba mu da ja. Umma ki rufa mana asiri ku fita daga wajen wutar nan ɗakin sake ɗauka yake. Mai ƙunshin da ta kwana a gidan ce ta dawo da gudu da jama'ar gidan. Kowa idan ya so shigowa ya hangi abin da yake faruwa sai ya juya. Riyad na tsaye da jikinta idanuwanta ban san wanda ya fi wani rawa ba. Sai ta nufi wutar. Sai ta nufi wutar nan sai dai ta ji ba ita ba ba za ta iya jure ƙona kanta ba. Lalla da ta fara tari har idanuwanta suka fara ɗaukan wani abin hayaƙi ta ce, kai gaskiya ni fa ba zan iya ba tun da yau wasan wuta ake yi bayan mama ta hana wasan wuta to ni ba da ni ba. Ba na fara ba Anty Nihad ta fara. Tana faɗa tana ɗauke Jiniyo da ya fi kusa da ita. Ta sauke shi a ƙasa kusa da ƙafar inna da ke rusa kuka tana magiyar su sauko da ita ɗin ma.
Sannan ta je ta duƙa ta ɗauke 'yar jaririyar tana kakkaɓe abin wutar da ke ci a rigar 'yar, sai rusa kuka take yi. Wuta na ci iya cin suturar jikinta amma ba ta kama namanta ba. Ta juyo ta nufo su mama, sai dai kafin ta ƙarasa Nihad ta wacce 'yarta tana ƙoƙarin fara magana. Ya juya da takun shi bai fi uku ba, ya jimƙe hannunsa.